Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah wannan bidiyo zan yi mana bayanin yadda mutum zai tara followers a Twitter nashi, ko da kai fa sabon zuwa Twitter ne. Abin da yake ba mu wahala yawanci shine nan mutum in ya zo ya ji ana cewa ana samun kuɗi a Twitter, zai zo, to sai ya zo kuma ya ga ma abun, so in ba shi da followers ma, to ta yaya zai kama samun kuɗi da Twitter? So wannan duk ba wani abu ba ne, duk da dai shi Twitter wai ba wai followers ne yake sa ka samu aiki ko ka wani abu ba, amma da yawa wani project ɗin za ka ga suna cewa followers ɗinka in ba su kai kaza ba, so gaskiya ba za su baka aiki ba. Komai ƙwarewarka, komai talent ɗinka, akwai project ɗin da ba su suna so dole sai ka cika wannan ƙa'idar ta followers. So hanya na farko da ake samun followers shine nan ka zama kana amfanuwar da mutane, al'umma. Kana yin wani abu da zai amfani al'umma, wannan shine hanya na farko wanda mutane za su kama follow naka ba tare da ka yi follow naka ba tare da ka ce su follow ɗinka ba. Sannan hanya na biyu, akwai hanyoyi daban-daban wanda ake farming followers a Twitter, musamman wannan kuma kullum idan kana iya yi za ka iya samu, kana yin samu ana following naka. Wannan idan mutum za ka iya haɗa followers kullum mutum 10, a kwana 30 za ka haɗa followers 300. Wannan idan kana iya haɗa followers kullum guda 20, a kwana 30 za ka haɗa guda 600. Kun gane? So akwai hanyoyin da mutum daban-daban mutum da zai kama yi yana samun followers a Twitter. Wannan insha Allah zan nuna wasu hanyoyi daban-daban. Wanda kuma insha Allah in dai kana yi, na baka zuwa sati ɗaya, insha Allah za ka ce mini account ɗinka ka fara samu yana yin growing. Wannan da zan kama yin bidiyo daban-daban wanda suka shafi Twitter, ba ma iya Twitter ba insha Allah. So da farko kamar za mu fara da wannan. Idan kuka duba da farko, hanya na farko shine kamar yadda na faɗa, ka zama kana amfanar da al'umma, shine hanya ta farko da mutane za su kama follow naka ba tare da ka ce su follow naka ba. Kun gane? So ai ya danganta ta yin posting ne ko kuma ka shiga space ne, ka ba da wani value wanda mutane suka amfana, so immediately mutane za ka ga suna follow naka. So hanya na biyu shine akwai space daban-daban wannan kawai ana yin hosting ɗinsa ne domin a kama yin follow for follow. Misali ga wani space a farko wannan za mu gani, ga shi nan ma sunan space ɗin wannan space ne ake hosting ɗin shi yanzu. Wannan ga shi nan an ce "Follow for follow and engagement morning Monday rush". So idan immediately idan ka shiga wannan space ɗin, kai requesting speaker suka baka, za ka iya magana ka ce duk wanda ya follow naka za ka yi follow nashi. Wannan da yawa ma idan kana shiga wani ya ga ka shiga, so zai immediately zai follow naka, so za ka yi follow nashi. So wannan shine hanya na biyu kenan da za ka kama samun followers. Wannan ba iya wannan ba ne, da yawa akwai wurare, akwai space ɗin da ake yi wannan duk ana yin ne follow for follow. So idan muka duba wannan shi ma wannan space ɗin ga shi nan "Engagement and followers tune in". Kun gane? So shi ma immediately in ka shiga nan suna yin follow for follow. So mu je ga wani ma, ga wani space ɗin shi ma "Follow for follow engagement morning for all small accounts". So akwai space da dama wannan aka yi, wannan ana iya yi da rana, da daddare, da safe, ya danganta. So wasu ma suna kusan kwana. So sannan akwai za ka iya zuwa Twitter search naka, kamar alal misali nan gurin. Kun gane? Kuna gani? Sai kai searching. Kun gane? So me immediately sai kai searching, sai kai follow. Kun gane? Follow for follow. Kun gane? Kuna gani? Sai ka danna search. So idan ya nuna maka haka, so za ku gani immediately muna sawa. So what is awake and active for a follow comment DM. Kun gane? So idan ka zo nan za ka taɓa kan rubutun nan, rubutun. So idan ka taɓa kan rubutun, abin da za ka yi, kun gani?
Wannan ita kawai harkar follow for follow take yi. Wannan immediately in ka shiga comment section ka sa su kai follow ɗin mutum, ka ce mutum ya follow back naka, za ka yi. So idan ka shigo irin wannan community ɗin, za ka iya joining. Ga gurin da ake danna joining, in ka taɓa za ka iya agree, sai kai joining. Kun gane? So idan kana so kuma, akwai wani guri da ake yin harkar da za ka yi searching wani immediately wannan posting ɗin da aka yi recent, ma'ana space. In kuka duba wannan posting ɗin da ta yi 23 hours ago, tun jiya ta yi wannan, kuma 16 hour, wannan kuma tun jiya ne, wannan kuma kwana 2, wannan kwana 3. So a gurin da ake searching za ka taɓa nan gurin, sai ka danna wannan most recent. Kun gane? Sai ka taɓa. In kuka taɓa za ku ga ya muku filtering. Za ku ga wannan posting ɗin, kun ga da ta yi minti 5 da suka wuce, wannan kuma awa 1, wannan awa. Sai ku zo wannan aka yi recent, sai ku yi taɓa, sai ku sa. So immediately za ku ga ana yin follow naku. So bacin nan za mu yi gaba, za mu tafi wani community ɗin. Wannan akwai community da dama wannan suna yin wannan follow. So za ku ga kamar ana misali, ga wani shi ma mun gani, movie Twitter, ga wani guy ya sa shi ma 333 followers for you, so just say hi, we will follow you. Kun gane? So irin nan in ka shiga kai comment, so abin da za ku sai ku taɓa nan gurin, sai ku taɓa kan rubutun movie Twitter. Kun gane? So shi ma abin da za ka yi, sai ka taɓa nan gurin. In kuka zo most recent, kun gane? So immediately ma yana kai. Bari mu refresh, sai ka taɓa ƙasa. Kun gani? So kun gani wannan yanzu minti second 59 da yin posting. So wannan kana zuwa ƙasa kai mishi, ka ce follow naka, kai follow nashi, ka ce follow back naka zai yi. Gashi daban wannan suna yin harkan follow for follow. So za ka iya join wannan community ɗin, kullum kana zuwa kana samun followers. Kun gane? Kun gane? So wannan ta nan haka ake samun followers. Wanda immediately in dai kana iya samu wannan, ba iya su kaɗai ba ne, akwai community da sosai. Wanne bari mu ba ku misali. Kun ga wannan Kaito Yapas ɗin nan, su ma in ka taɓa kan rubutun, shi ma kun ga most recent ne, na riga na wannan. Sai kai searching most recent. Kun gane? So za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa. Kun gani? Su ma suna yi. Kun gani? Wannan minti 2 da yin posting na follow for follow. So kai ma bacin ban nuna muku wani abu ba, idan kana so kana shigowa irin nan, kai ma ka kama yin posting, mutane su kama follow, ka kama yin posting kamar wannan macen da ta yi gold ɗin nan da ta yi posting. So kai ma za ka iya yi, ka taɓa nan gurin. Kun gani ne? Sai ku sa abin da za ku sa. Kun gane? Za ka iya sa follow for follow, I will follow you back. Kun gane? Ya danganta da abin da za ka sa. So kana yi sai ka danna nan gurin. Za ka iya zuwa kuma kai wannan posting, kai ma wannan hoton ka ɗauke shi, kai screenshot nashi ko kuma kai saving nashi. Kun gane? Sai ka zo kai ma kai posting a wani community. So wannan kusan shine hanya da ake samun followers. Da zan yi shine, shi harkar follow for follow ba a samun engagement. Kun gane? Harkar follow for follow ba a samun engagement, ma'ana mutane ba za su kama maka, ba ka kama samun engagement ba. Kun gane? So sannan kuma gargaɗi na biyu shine, idan kana samun followers kullum mutum 15 ko mutum 10, so kar ka kama unfollow ɗin mutane. Kun gane? Da yawa wasu za ku ga suna follow for follow, sannan kuma suna unfollow ɗin mutane. Wannan kamar kuma haka ba daidai ba ne. Kamar alƙawari kai mutum ka ce ya follow naka, kai ma in kai follow nashi back, sai kuma daga baya ka je kai unfollow nashi. Wannan har a gaban Ubangiji Allah sai ya muku hisabi da shi, saboda kamar alƙawari kuka yi. Kun gane? To idan mutum ya yi maka, ka yi masa. Kun gane? Sannan kuma duba da yanayin Twitter kar su yi banning na account mutum shine, kar ka je ka yi follow ɗin mutum 30 a rana, ka yi unfollow ɗin mutum 15. Twitter za su iya suspending na account naka. Sannan kuma yanayin following, kar ka ga kana samun followers a kullum kai ta following ɗin mutane. Kun gane? So wannan shine abin da zan ɗan faɗa a nan shine, dan Allah mutum ya daure ya kama yin abin da ya kamata. Kun gane? Kar kai follow ɗin mutum kuma ka zo kana unfollow mutane. Wannan ba daidai ba ne.
Wanda kuma za ka sa account naka a cikin matsala ne. Wanda da yawanci za a iya banning na account, za a iya suspend na account naka. So na gode, insha Allah bidiyo na gaba kuma za mu tattauna akan wani abun wanda za mu kama bidiyo muna nuna yadda ake yi, mutum ya gani da idanunsa kuma ya iya yi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku subscribe na channel namu Mr. X TV. Na gode.